To shi yasa daga cikin abin da Allah ta'ala zai ƙara wa mutum akwai ganin Allah. Muminai za su ga Allah, shine wannan mazid ɗin. Shi yasa aƙidar Ahlus sunna wal jama'a aƙida ce yankakkiya game da cewa lallai muminai za su ga ubangijinsu da idanunsu a farfajiyar ƙiyama, kuma za su ga ubangijinsu a aljanna. Kuma Allah zai wa muminai magana. Dalilai sun yi zugan ɗango da yawa game da tabbatar da haka. Daga cikin nan ƙasa ƙasa ma Allah yana cewa wujuhun yawma idhin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة.
Me suke yi?
إلى ربها ناظرة.
Allah ya ce wasu fuskokin a wannan rana ta kiyama suna da kyau. Za ka ga fuska har ta ƙara kyau. Ashe ganin Allah sai ya ƙara wa fuskar ka kyau. Ganin Allah kaɗai sai ya sa ka ƙara kyau. A duniya kaga wanda dan ka kalle shi sai ka ƙara kyau? Ka gan shi? Babu. Amma shi Allah in ka gan shi nazira sai fuskar ka ta kyau. Ila rabbiha nazira, suna kallo zuwa ga ubangijinsu. Shi yasa fuskar ce ta kyau. An gane? Shi yasa malamai masu littafai na aƙidar Ahlus sunna za ga suna tabbatar da wannan aƙidar. Malam mai sharhin Tahawiyya aƙidar Ahlus sunna ya ce wa hiya min azharil adilla. Wannan wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira yana daga cikin dalilai da suka yi fice game da tabbatar da cewa lallai muminai suna ganin Allah. Haka Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Allah yana maganar mutanen banza kafirai, sai Allah ya ce kai ku saurara. A'a, su waɗannan mutanen banzan a wannan ranan an sha makace tsakaninsu da ubangijinsu, ba su ganin Allah. Allah kakka za mu yi laifin da ba za mu ganka ba. Shi yasa malam mai sharhin Tahawiyya ya ce malamai kamar su Imamu Shafi'i da waninsa cikin a'immai jagorori na ilimi, Allah ya ji kansu, sun kafa hujja da wannan ayar akan cewa ana ganin Allah. Tunda an ce kafirai za a hana su ganin Allah, ashe akwai waɗanda ba za a hana ba. Allah ka samu cikin wanda ba za a hana ba. An tambayi Imamu Malik game da wannan ayar. Imamu Malik sai ya ce tunda dai maƙiyan Allah an hana su ganin Allah, to masoyan Allah za su ga Allah. Tunda maƙiyan Allah an hana su ganin Allah, to masoyan Allah za su ga Allah. Wannan kuma yana nuna yana cikin mafi girman azaba da ake wa kafirai a hana su ganin Allah. Wannan azaba ce babba. Sannan yana cikin mafi girman ni'ima da za a yi wa 'yan aljanna a ba su damar ganin Allah. Wannan shine kyau hadda ƙari, kyakkyawa hadda ɗishi. Lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Waɗanda suka kyautata aiki da bin Allah a duniya suna da aljanna har ma da ƙari. Husna shine aljanna, ƙarin kuma shine kallon fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Waya za a yi wannan kallon ne? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari, lamba ta 6998 a Sahih Bukhari, daga sahabi Suhaib ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Sahih Muslim, hadisin yana da lamba 467. Manzo Allah ya ce idza dakhala ahlul jannati aljanna yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah mai girma da ɗaukaka zai ce turiduna shay'an uzidukum, kuna son wani abu in ƙara maku? Fa yaqulun, 'yan aljanna sai su ce alam tubayyid wujuhana, Allah baka faranta mana rai ba. Yana daga cikin ma'anar tubayyid wujuhana. Alam tubayyid wujuhana, baka sanya fuskan mu ta zama fara ba.
Ta zama mai haske. Wato jannibana nar, Allah ba ka nesantar da mu wuta ba. Qala fa yakshifu hijab. Manzo Allah ya ce sai Allah ya yaya shamakin da ya hana su ganin Allah. Fama utu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim. Ba wani abin da aka ba su aljanna wanda ya fi masu soyuwa kamar kallon ubangijinsu. Allah ka samu ganka. Sannan sai manzo Allah ya karanta wannan ayar da muka karanta, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Haka ɗayan hadisin wanda shine mai lamba ta 1998 ɗin a cikin Sahih Bukhari, sahabin manzan Allah Jarir bin Abdullah al-Bajali ya ce muna zaune tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran, idh nazara ila al-qamar, manzan Allah sai ya daga kai ya kalli wata, lailatal badr, watan a lokacin ya kai ɗan 15 yana ganiyarsa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, innakum satarawna rabbakum iyana, lallai ku za ku ga ubangijinku ida da ido, za ku ga Allah ƙarara. A wata riwayar, wani lafazin duk yana cikin Sahih Bukhari da lamba ta 2551, Jarir bin Abdullah ya ce muna zaune wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sai ya daga kai ya kalli wata, a lokacin wata yana gani haskensa. Manzan Allah sai ya ce, innakum satu'raduna ala rabbikum fatarawnahu kama tarawna hadha al-qamar. Lallai ku ɗin nan za a bijiro da ku wajen ubangijinku, za a kawo ku, za ku ga Allah kamar yadda kuke ganin irin wannan watan. La tudamuna fi ru'yatihi, ba ku turereniya a wajen ganinsa, babu magana turereniya wajen ganin Allah. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu. Idan kun samu damar kada a fi ƙarfinku game da yin sallah raka'a biyu kafin hudowar rana da raka'a biyu kafin faɗuwar rana, wallahi ku yi haka, zai taimake ku wajen ganin Allah. Sannan sai manzon Allah ya karanta wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Ka zama mai tasbihi, ashe daga cikin ma'anarsa sallah tare da gode wa Ubangijinka kafin hudowar rana da kuma kafin faduwar rana. Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadithi wanda yake cikin Sunan Tirmidhi, Sunan At-Tirmidhi, ba kamar yadda na ce Sahih Bukhari ba ɗazu. Wannan riwaya ta ƙarshe tana cikin Sunan Tirmidhi ne da lamba ta 2551. Saboda haka za mu ga Allah in Allah yadda ba cunkoso ba turereniya, kamar dai yadda ake ganin wata lokacin da yake ɗan daren 14 ko 15 ko 16. Ba wai ana nufin Allah kamar wata yake ba, domin Allah babu wani abu irinsa, babu wani abin da yake irin Allah. Idan ka ji mutum dan shirme an ce Allah na da kaza sai ya ce irin nawa ne, bai san girman Allah ba. Idan ya san girman Allah to ya san cewa ko gemun babansa ba irin nashi ba ne. Ƙila gemun babansa akwai gashi, shi kuma haɓa shi ga ta nan salal, bai taɓa yin ma gemu ba. Saboda babu maganar a ce kaza na Allah, kai kuma ka yi tunanin wannan abin irin nawa ne, babu wannan maganar. Abubuwa da yawa sukan zo da suna iri ɗaya amma siffofinsu daban-daban, kamar turmi, kamar hannu, ko ba haka ba, hannun agogo, hannun keke, hannun me, hannun giwa, hannun me, hannun mashin, hannun me, hannun ƙofa, hannun ƙofa, handle, hannun me, hannun riga, hannun me. To dan an ce Allah na da hannu shikenan sai ka ce irin nawa ne. Me yasa hannun ƙofa baka ce irin hannun riga ba ne? Me yasa baka ce ba?
Ba su kama ba, amma kuma duka hannu ne. Shi ma turmi fa, muna da turmin daka, da turmin me? Turmin atamfa, turmin me? Shadda, turmin me? Yadi, turmin me? Goro. Ba akwai turmi ɗaya ba? Ko ba? O, ƙwarya kai, ƙwarya ake cewa shi. To mu saki turmin mu koma ƙwaryan ma, ai mun samu wasu. Shi ma ƙwarya, akwai ƙwarya ta me? Ƙwaryar doya, ƙwarya ɗaya. Ƙwaryar goro na ƙwaryar me? Ƙwaryar zuba nono da kyau yaro, uku. Ƙwaryar mangwaro, dabino ma ko? Ƙwaryar dabino, ƙwaryar sallah da ake yi. Yanzu shi kenan sai mu ce ai da ƙwaryar sallah da ƙwaryar zuba nono duk ɗaya ne? To shi kenan da an ce Allah na da kaza, sai ka ce irin na mutum ne ko irin nawa ne? Dan ka ji an ce wani abin da ke ruɗa su, Allah ya ce ya dahu, hannuwansa biyu. Haka manzo Allah ya ce wakilta ya dai yamin, hannuwan Allah biyu dukansu dama ne. Sai ka ce a'a, ai tunda an ce hannuwan Allah biyu, ai so ake a kamanta shi da mutum. Eh, yanzu da ƙwariya ta mangwaro da ƙwariya ta goro duka me ake nufi? Na? Duka me ake nufi? Ƙwara 100. To amma iri ɗaya ce, nauyinta ɗaya, inda za a zuba ta ɗaya. Ashe dan Allah na da hannu biyu bai zama irin na mutum saboda mutum na da hannu biyu ba, ko ba haka ba? Allah ya samu gane. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, wasu mutane suka zo wajen manzo Allah suka ce, ya Rasulallah, hal nara rabbana yawmal qiyama? Wai da gaske ne ranar alkiyama za mu ga ubangijinmu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, hal tudamuna fi ru'yati al-qamari lailatal badr? Kuna yin matsatsa da cunkoso a wajen ganin wata bayan kuma watan ya kai ɗan daren 15? Qalu la ya Rasulallah, suka ce a'a manzan Allah, babu cunkoso wajen neman ganinsa. Qala hal tudamuna fi ru'yati shamsi laysa dunaha sahab? Kuna yin turmutsitsi a wajen neman ganin rana alhali babu wani girgije da ya zo ya tare maku ranas? Qalu la, suka ce a'a. Qala fa innakum tarawnahu kadhalik. Yace to yadda kuka ga haka, haka za ku gan shi, za ku ga Allah. Hadisin duk malamai sun yarda da ingancinsa domin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wannan kaɗan kenan daga nassoshi da suka tabbatar da musulmai za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya hana su gan shi kafin ya nuna masu shi? Shamaki ne. Da an cire wannan shamakin shi ke. Kuma shamakin a wani guri har manzon Allah ya ba shi suna, ya ce masa rida'ul kibriya, mayafin girma da isa da girman kai na Allah. Kun san shi girman kai Allah ne kaɗai, ba haram a wajensa ba. Kuma dalilin haramta shi kenan akan al'umma, saboda Allah shi kaɗai ya dace ya girman kai, amma kai in kai girman kai, kai asuwa. Bari ka ji inda wannan sunan ya fito. Hadisin Abi Musa al-Ash'ari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana aljanna, sai ya ce jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima, wa jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima. Ita aljanna da kake gani, akwai wata aljanna guda biyu da Allah ya yi ta musamman. Komai nata silba ne. Komai aljanna, gado na silba, kwanan silba, kibar kallo, shimfiɗan mata silba, fankokin na silba, esin na silba, komai na silba. Sannan kuma akwai wata aljanna ita kuma guda biyu, komai nata ita kuma na zinari ne. Gadon na zinari, kayan sawan na zinari, komai duk wani abu mai kyalkyali na zinari. Kaga in ka je can fari kake gani, in ka zo nan ja kake gani, ja irin na zinari. Kai aniyatu ma, hatta kofuna na shan duk wani abu da za a sha na zinari ne nan.
Waccan kuma na azurfa ne. Kuma ba wai ana nufin an baka waccan ba lallai ka samu wannan ba, kana iya samun duka. Yau kana wancan gidan, gobe kana wancan gidan. Sai manzo Allah ya ƙara shaida hadisin cewa wa ma bainal qaumi wa baina an yaraw rabbahum illa rida'ul kibriya. Babu abin da ke tsakanin mutane 'yan aljanna da ganin ubangijinsu sai wani mayafi na girman kai na Allah, mayafin ɗaukaka da girman kai da nuna isa da bokasari, wanda Allah ne kaɗai wannan siffofin suka dace da shi. Ala wajihi fi jannati adin, yana kan fuskar Allah a cikin aljanna ta abada. Da Allah ya ga dama ya yaye shi, kawai kowa sai ya gan shi. Shi yasa hadisai game da ganin Allah suna da ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Ka je ka karanta wani littafi na Ibn Qayyim al-Jawziyya, sunansa Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Gaba ɗayansa magana yake yi akan ni'imomin aljanna, ya kai wajen shafi 500. Allah ka bamu aljanna. Shi ma Ibn Abil Izz al-Hanafi a cikin Sharhu Tahawiyya shi ma ya kawo hadisan tabbatar da ganin Allah. Haka Ibn Rajab, Ibn Hajar al-Asqalani shi ma a cikin Fathul Bari ya kawo. Allah ta'ala ya samu yan aljanna ne. Allah ya ce wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
To kuma an dawo waɗancan halakakkun, Allah fa yana ja maka kunne kaka zama irinsu. Ga wani salon jan kunne nan da zai mana dama su aka fara magana, to gashi kuma an dawo. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin, su waɗannan da suka kafirta manzan Allah, yo ai da yawa muka halakar da wasu ƙarnoni daban-daban. Me ake nufi da ƙarni? Shekara 100 zuwa 120, ƙarni guda. Da yawa waɗanda Allah ya halakar, waɗanda hum ashaddu minhum batashan, sun fi waɗannan kafiran na zamanin manzan Allah tsananin ƙarfi, amma duk da haka bai hana Allah ya halaka su ba. Ai an kawo misalin su a cikin surar su Samuda wannan su waye, misali 8 aka kawo, duk Allah ya halaka su. Hum ashaddu minhum batasha, kuma waɗancan da aka halaka sun fi waɗannan kafiran Makkan tsananin ƙarfin damƙa. Fanaqabu fil bilad, sun yi yawo a ban ƙasa, sun shiga lungu da saƙo. Fanaqabu fil bilad hal min mahis, yawon da suka yi suna neman shin akwai inda za su ruga, ina akwai inda za su ɓoye, amma ina ƙaddar Allah ta saukan masu, azaba ta zo masu, abinda suka tara bai amfane su ba, azaba ta tadda su saboda sun ƙaryata manzanni. To ma'anar haka, kuma in kuka yi sakaci kuka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku da inda za ku gudu, ba ku da makauta, ba ku da malaba, ba ku da maɓoya. Kai halakar da al'ummomi da Allah ya halakar da su da dama, kuma sau da yawa ya faɗi da yawa ya halakar da su, ba kaɗan ya halaka ba, ba nan kaɗai ba. Allah ya faɗa wa kan min ƙaryatin ahlaknaha.
Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun.
Allah ya ce yo gari nawa muka gama da su, azaban mu ta zo masu cikin dare ko ma ta zo masu suna tsaye idan su biyu, amma ba su iya korarta. Nawa da yawa muka halakas. Haka ya ce wa in min qaryatin illa nahnu.
Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha 'adaban shadida.
Allah ta'ala ya ce ba wata alƙarya, babu wani gari face mu muka gama da shi. Kuma tun kafin kiyama ta zo muka gama da garuruwa da yawa, ko kuma muka yi masa azaba, azaba mai tsanani. Me azaba mai tsanani? Bari ka ji irin kalmar da ake amfani da ita wajen azaba mai tsanani, a inda Allah ya ce wa kam qasamna,
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Allah ta'ala ya ce yo da yawa garin da muka karya, muka ɓalla, muka mutsutsuka shi, ƙasamna karyawa, a ɓalla su, a halaka su da tsiya, saboda mai kanar zalimatan, saboda azzalimai ne. Wa an sha'ana ba da qauman akharin, muka tado wasu mutanen bayan mun halaka su. To daga nan ne kuma za mu gane salo na biyu da Allah yake faɗa halaka alƙaryu, yana faɗar zunubi suka yi. Allah ba azzalimi ba ne. Duk waɗanda kaga an halaka sun cancanci halakan ne. Allah ya bayyana a wurare da dama dalilin halaka alƙaryu zunubinsu, saɓansu. Wa tilkal qura ahlaknaha.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah ya ce ga wata gari can haka muka gama da su da suka zama azzalimai, kuma sai da muka sa lokacin halaka sun, don wanda zai gudun ya gudu in zai gudu, wanda kuma zai tuba ya tuba. Sai da aka gaya masu, aka ce to gobe da safe da asuba za a gama da su. In akwai mai guduwa ya gudu, ko in akwai mai tuba, in lokaci bai kure ba ya tuba. Kai Allah ta'ala ya faɗi fa kullan akhadna bi dhanbihi.
فكلا أخذنا بذنبه.
To kamar ya?
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
To kaji Allah ya ce kowa da zunubin shi muka kama shi, ba a kama wani da zunubin wani ba, daidai azaba daidai zunubin da suka yi. Shi yasa yake cikin su akwai waɗanda ruwan duwatsu muka yi masu daga sama na bom, dutse da wuta, bom kenan. Akwai kuma waɗanda tsawa muka yi masu da kururuwa suka halaka, suka bani, suka lalace. Akwai kuma waɗanda nutsar da su muka cikin ruwa. Akwai kuma waɗanda ƙasan muka sa ta tsage suka faɗa. Cikin ire-irensu Allah ya ba da misalin wasu, ya kuma faɗi zunubinsu ya sa aka halaka su, kamar mutanen Fir'auna, kada abi ali Fir'aun.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم
Me suka yi? Kazzabu ko?
كذبوا بآيات ربهم.
To can kai ni inda na yi kazzabu bi ayatina fa akhadhahumullahu. Haka ne, guda biyu ne, shi ma na alaran daidai ne.
كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Yayi Allah ya ce kun ga kamar irin halin iyalan Fir'auna da wanda kuma suka zo kafin su, haka suka yi ta ƙaryata ayoyin Allah, ƙarshe Allah ya kama su da zunubinsu. Allah kaka kama mu da zunubanmu, Allah ka sa mu tuba. Allah ta'ala ce wa laqad ahlakna alquruna min qablikum.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا.
To kaji su ma dai lamma zalamu ne, zalunci suka yi. Haka Allah ce wa ma kunna muhlikil qura.
وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah ya ce mu ba mu halaka gari guda wallahi sai in mutan garin sun zama azzalimai. Dan ko sun zama azzaliman to za a halaka su. Amma haka nan mu halaka gari guda sai sun zama azzalimai. Shi yasa duk garin da kaga yan kidnapping sun kori garin duka, to ka bincika ka ji akwai wani laihi da yan garin ke yi. Wannan tabbas ne. Ban san garin da nike cewa kaza ko kaza ko kaza ba, amma dai ai akwai garuruwan da aka yi haka ko? To wallahi da walakin sai in akwai wani zalunci. In ba haka ba Allah ba zai bari a tada garin gaba ɗaya ba. Kuma ma zaluncin sai ya zama an gaya masa sun ƙi gyarawa. Domin Allah sai ya aiko an faɗi kaƙi sannan yake tabbatar da azaba.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce mu ba mu ba kowa wahala sai mun aiko an gaya masa. Ba mu ma kowa azaba sai mun aiko an gaya masa. Allah ya sa an gaya mana muji. Haka ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Allah ya ce babu garin da zaka ga mun gama da shi sai yana da masu wa'azi garin. Dole sai akwai masu wa'azi sun zo sun yi gargaɗi, sun yi wa'azi, an ƙiji, an ta yin fassarori kala kala, an ce ayi malaman nan duk ba da Allah, amma kuma shi shine da Allah, kuma ya san ba a sanin Allah sai ta hanyar malam, amma ya ce duk ba na Allah malaman. Da an kai haka to wallahi aka yi wasa Allah zai yi fushi, saboda bai taɓa yiwa a samu wata duniya a wani lokaci a wani zamani da za a ce ba malami na Allah, bai yiwa. Ina matsalar take? Kai ne baka gano na Allah ba. Saboda me? Saboda kullun zuciyarka ita ce sama da karatun, ita ce sama da saƙon. Da haka ana faɗi maka kana murguɗaɗɗen fassara, ana faɗi maka kana cewa ai saboda kaza, ai dan kaza, sai zuciyar taka sai ta rufe, sai ka ƙi ganewa, sai halaka ta tabbata. Haka Allah ya ce wa ma rabbuka, haka ne? A'a, wa ma kana rabbuka mulikal qura hatta yab'asa.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Ubangijinka baya halaka wani gari sai ya tado da wani ɗan aike a tsakiyar jama'a. Tsakiyar mutanen zai kawo masu wani ɗan aikensa. Ba fa sai manzo ba fa, malami ma na Allah, Allah zai tado shi ya zo ya ta faɗa gaskiya. In sun ji sun yi aiki da ita shikenan, in ba su yi aiki ba sannan Allah ta'ala ya halaka su. Duk wannan salo ne na yadda Allah yake ba da labarin irin yadda tsarinsa yake, yadda yake halakarwa kuma yake kubutarwa ga wanda ya zama cewa ya ji kuma ya ɗauki wa'azi, ya ɗauki izina. Allah maɗaukakin sarki yana ba da wannan labarurruka da salo daban-daban. Daga cikin irin yadda yake ba da labarin nema, shi yasa yake cewa fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah ce aje a gani, afalam yasiru.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da duk wannan abin da ake faɗa da halaka al'umma da kaza, wani faɗi yana ganin ai waɗannan ai ba da mu ake ba, ai ana magana kafiran da suka ce ba su yarda da Annabi Muhammadu ba ne. In ji wa ya gaya maka? Duk waɗanda aka ba da labarin an halaka su duk kafircin su iri ɗaya. Tun fa farkon duniya Allah ke halaka masu laifi. Mu kawai abin da muka yi sa'a, Allah ya mana alkawarin ba za a halakar da mu irin halakar wasu ba. Amma ba ga nan ba, manzo Allah ya roƙi Allah kada ya sanya masiban mu a tsakaninmu mu riƙa kashe juna. Allah ya ce wannan ba fagenka ba ne, ba naka ba ne. Mu ba nan halakan mu take ba. Wace irin bala'i ne ba mu gani ba? Wai ana magana wani na cewa kai kai mun ga bala'in nan, mun ga bala'i, ba bala'in da ya kai kidnappers. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa bala'in da ya kai kidnappers ba. Wani wanda ya taho daga Maiduguri sai ya ce ba duk labari kuke, wasa kuke, ai ba ku ga harkar Boko Haram ba ne shi yasa kuke wannan magana. Ina jin ko 'yan Gombe sun fi mu ganin harkar Boko Haram. Yaya in aka tambaye ku alaramma da masifar kidnapping da masifar Boko Haram wace tafi matsala? To kaji ta Boko Haram tafi. Haka abin yake, ta Boko Haram tafi. To duk ana wannan labarin kuma wani sai ya ce kai ai ku duk ba ku ga bala'i ba. Ya aka yi baba? Ya ce mu da muka ga bala'i, mu da muka zauna a lokacin da kana kwance ɗakinka kawai sai ka ga mutum samanka.
Ya aka yi? Layar zana ya yi, ya tsaga bango ya shigo, ko gidan ba a buɗe ba, ƙofar ba inda aka taɓa ta. Ga ka daga kai sai shi sai Allah. Ya gasa ma aya,